قال المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى:
To, bismillah.
ثم ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sannan bayan Abubakar da Umar da Uthman sai Ali. Ali bin Abi Talib, manyan darajoji da ake samu guda bakwai duk yana da su. Daraja ta farko, kai waye? Daraja ta biyu, kai ɗan waye? Daraja ta biyu, mai kai? Na? Ta huɗu, aka aura? Sannan mai iliminka, mai jarumtarka, mai ibadarka, ko mai jihadinka? Duk sai da ya amsa waɗannan tambayoyi. Shi waye? Shine Aliyu bin Abi Talib. Abi Talib da Abdullahi uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Da mahaifin manzon Allah da mahaifin Sayyidina Ali shaƙiƙai ne. Uwa ɗaya uba ɗaya ta haifi Abdullahi da Abu Talib. Shaƙiƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahaifiyarsa Fatima bintu Asad ita ta riƙe manzon Allah bayan mahaifiyarsa lokacin da ya koma gidan Abu Talib, mahaifiyar Sayyidina Ali ce ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a gaban Annabi sa aka haife su. Duk ƴaƴanta a gaban Annabi ta haife su. Tana da ƴaƴa guda shida. Akwai Jumana, akwai Ummu abin nan, mene sunanta? Wannan da yake cewa kada ajanna man ajarti ya Ummu Hani. Akwai Jumana, akwai Ummu Hani, akwai Talib, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu. Duk ƴaƴan Fatima bintu Asad ce. Shine Banu Hashim, babarsa Banu Hashim, babansa Banu Hashim, shi ma Banu Hashim. To da haka shi waye? Ɗan gida ne. Jinin manzon Allah ne, ɗan uwan manzon Allah ne shi. Dan shi manzon Allah dan ba shi da wane, ba shi da ƙani, shaƙiƙi ko li abin ko li ummin. Kuma Allah ya wannan ne dan ya kauda cikin hikimarsa kada wani ya zo ya ce shi ƙanin annabi ne a ba shi irin haƙƙin annabi, ko ya ce shi wan annabi ne a ba shi haƙƙi irin na annabi, ko ya ce shi shaƙiƙinsa ne ko li abinsa ne ko li umminsa ne. To Allah bai wa annabi wannan ba. Annabi shi kaɗai Amina ta haifa, shi kaɗai Abdullahi ya haifa. Auren saurayi da budurwa aka ma Abdullahi da Amina, kuma shi kaɗai suka haifa a duniya. Ba shaƙiƙin, ba li abin, ba li ummin. Annabi alaihi salatu, kuma Allah ya hikima ce ta sa haka. Amma Ali bin Abi Talib shi babansa da baban annabi wasu ɗaya ubansa. Sannan kuma da ya tashi ya auri Fatima, ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ya fi so a cikin ‘ya'yansa, wacce ita ce ta karɓi ta'aziyarsa, wanda yake cewa Fatima tsoka ce a cikin tsokata, abin da ya cuce ta ya cuce ni. Sannan ya karɓi musulunci tun yana ɗan ƙarami, tun ma shari'a bata hau kansa ba. Don yana cikin farko-farko wanda suka musulunta tun kafin a fito gida, da shi da Khadija su ne farkon shiga addinin musulunci a cikin gida, da Zaidu bin Harisa, da Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya, da ƴaƴan manzo Allah, duk sai da gidan Annabi suka musulunta. Don ka tashi lissafin waje sai ka fara da Abubakar. Amma za ka yi lissafin cikin gida ba za ka fara da Abubakar ba. Don ba sai da Abubakar karɓi musulunci sannan aka dawo Khadija ta karɓa, Ali ya karɓa, Zaid ya karɓa, kuma sai da Annabi sallallahu alaihi duk gidansa aka karɓi musulunci, ba wanda ya masa tawaye ko mutum ɗaya, sannan ya fito waje wa'azi. To a waje farkon wanda ya fara musulunta a waje Abubakar, wanda ya fara musulunta a cikin gida Khadija, Ali bin Abi Talib, Zaid bin Harisa, Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya. To sannan Allah sai ya bashi jarumta, duk inda jarumi ya kai sai da Ali ya kai. Sai ka duba yaƙin Khaibara, akwai wani jibgegen ƙato, shirgegen gaske, in ya daki saniya ta faɗi mutuwa take, in ya take fata aka ja sai dai ta tsinke. Ya fito yana ziga kansa, sai da Ali ya tunkare shi ya filla kansa. Akwai wanda ake kiransa Ibn Wud, akwai kuma wanda ake kiransa Usman bin Talha, shi ma yana cikin jaruman Qurayshawa. Lokacin da ana yaƙin Ahzab ya tsallako wannan katanga ya dinga ziga kansa, sai da Ali ya fito ya gama da shi. To Allah ba jarumta, sannan Allah ba shi hikima ta magana, Allah ba shi ƙwarewa wajen alƙalanci. Duk irin ƙadiyya yadda ta kai ga tsanani sai da Ali ya tunkare zaga wurin. Sannan ga yana cin al'asharatun basharuna bil janna, kuma yana cin wazirin sayyidina Abubakar, Cikin wazirin Sayyidina Usman, a Sayyidina Umar, wazirin Sayyidina Usman. Isa yayi alƙalanci a lokacin Sayyidina Umar, yayi a lokacin Sayyidina Ali, a wannan Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Usman. To sannan kuma Allah ya wanzar da gidan manzo Allah ne ta gidansa. Ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi, jikokin Annabi bakwai ne, amma ba wanda suka yi baza ƴaƴa da yawa sai guda biyu. Kaga wannan ta haifi ƴaƴa biyu, Zainab ta haifi ƴaƴa biyu. Ɗaya lokacin da za ta yi hijira aka daki cikin ta barinsa, jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Umama, jikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Akwai Abdullahi dan gidan Sayyidina Usman wanda Ruqayya ta haifa, shi ma jikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji guda uku. Ummu Kulsum ita bata haihu ba cikin jiko ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam mata da suka yi aure. To Fatima ta haifi guda biyar, maza uku mata biyu, ɗaya yana ƙarami ya rasu. Matan da sun yi aure amma su zuriyarsu bata yaɗu ba. To Hassan da Husaini ta kansu zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yaɗu. Shi sa wani yake cewa duk mai son sunna, duk mai son sunna Annabi, duk mai son gidan Annabi, duk mai son sahabban Annabi, duk mai son matan Annabi, duk mai son zuriyar Annabi, to lahu nasibun min warafa ana laka zikraka. Sai ya samu wannan ɗaukakar, sai ya an nan yan masa daga warafa ana laka zikraka. Duk mai kin sahabban Annabi, ko mai kin iyalan gidan Annabi, ko mai kin matan Annabi, ko mai kin wani abu da ya shafi Annabi, shi kuma sai ya samu rabo daga inna shani aka huwal abtar. Shi kuma sai an gutsaran masa daga inna shani aka huwal abtar. Bayansa ba zai kyau ba, gidansa ba zai kyau ba, rayuwarsa ba za ta yi kyau ba. Allah ce duk mai kin Annabi sai na yanke masa baya, sai na lalata rayuwarsa, sai na sa masa bakin jini, sai na lalata al'amarinsa. Inna shani aka huwal abtar. Duk wani abu na Annabi in ka ƙi shi, to sai ka fada cikin inna shani aka huwal abtar. Mai aibanta ka sai ya yanke, sai bayansa ya yanke. Duk wani abu na annabin ka so shi ka girmama shi, to sai ka shiga ƙarƙashin warafa analaka zikira. Haka Shekul Islam ya faɗa, Ibn Taymiyyah. To saboda haka Sayyidina Ali ya samu waɗannan, kuma ya zama cikin al'asharatu al-mubashshiruna bil janna, kuma ya cikin al-khulafa'ur rashiduna, kuma ya zama cikin shuhada. Domin ƙarshen rayuwarsa shahada yi. Wani ɗan ta'adda ne, ɗan khawarij, ya caka masa ga Abdulrahman bin Muljam, wani Alaramma ɗan ta'adda. Hafizin Alƙur'ani ne, Sayyidina Usman Umar ya tura shi ya dinga karanta da Alƙur'ani a Masar. Ya rufe makarantar Qur'ani, ya zo ya shiga ƙungiyar ta'addanci. Ya zo ya ce ya shiga bataliyar Sayyidina Ali yana tare da shi. Da ba a yi masa abin da yake so ba, ya koma gefe. Bayan an kashe waɗannan 'yan tawaye na Hawanda, shi ne suka je suka yi mitin a Makka. Suka ce su kashe Sayyidina Ali. Wannan ya kashe Muawiya, wannan kuma ya kashe Amr bin al-As. Suka yi alkawari, suka sa rana, tunda da ba waya. Suka ce duk mai ta'addancin rana kaza, ai labarin zai yaɗu a duniya. Shi wannan ya yi Masar, wannan ya tafi ya kashe Muawiya, wannan ya tafi ya kashe Amr bin al-As, wannan kuma ya tafi ya kashe Sayyidina Ali. Shi da ya sauka gare ga wata kyakkyawan mace ce yana santa. Ta ce to ni sadaki na kan Sayyidina Ali. Ta ce ni ma abin da ya kani kenan. Ta ce domin ni ma, ta ce ita ma khawarij ce, kuma an kashe babanta a yaƙin Nahawand da kuma Sayyidina Ali ya kashe shi. To da aka ita ma ta yadda da wannan. Ta ce masa tun da aka kashe babanta ba ta yi kwalliya ba, kuma kullum sai ta yi sauka Alƙur'ani, tana jiran ta samu wanda zai shige mata gaba a je a kashe Sayyidina Ali. Da shi zai yi. Suka sa rana, Sayyidina Ali ya kira sallah cikin Kufa, ya tafi masallaci, ya tare shi cikin duhu. Don ba ka iya tunkara Sayyidina Ali a haske ba. Shi ne caka masa wuka a goshi. Kuma dama ya sa mata guba. Yadda ko kaka ta karce ka shi kenan, ba za a warke ba. Ne aka kama shi. Sayyidina Ali ya ce to ku riƙe shi tukunna, in na warke to haƙina ne, ko in yafe masa ko in ɗau fansa. In ban warke ba to sai ku masa hukuncin da Allah ya ce. To shine bayan kwanaki kaɗan Sayyidina Ali ya rasu. An ce a lokacin da ya zo ya dinga kabbara, yana kabbara, yana murna, yana sujudu shukuri.
Shi mutum.
Eh, mutumin. Ai babban malami ne fa.
Yahudu tuba ba gaskiya.
Ɗan ta'adda. Yasa karatu kaɗai ba zai tseratar da mutum ba malam, sai da sunna. Babban malami ne, hafizin Alƙur'ani, Alaramma ne, yana koyarwa a makaranta na Alƙur'ani, amma ɗan ta'adda. Dinga kabbara yana sujudu shukuri. Sai wani ya ce tun da bai nadama ba a yanke maka ƙafa. Aka sa zarto aka yanke masa ƙafa ɗaya. Yana ta kabbara ko hawaye bai ba. Aka yanke ɗaya ƙafar yana ta kabbara, aka yanke.
Hannu ɗaya yana aka yanke, sai aka ce to a kamo harshensa, sai fashe da kuka. Ce me yasa an yanke ma kafafuwa da hannaye baka kuka ba? Sai da aka ce saboda kakku yanke harshe na ban ambaci Allah da shi ba.
Suna rigima da yawa
Ba kaɗan ba aka Allah, ba kaɗan ba. Ai wato akwai wasu mutane guda 13 da nake tattara tarihinsu wanda fitina ne a duniya. Kaga akwai wani Abdullahi bin Saba, da wani da ake kiransa wanda ya ce wa annabi da ya rabo ya ce ba a yi adalci ba, Zulkhuwaisira, da kuma wani ɗan makarantar Hassan al-Basri, Wasil bin Ata, shi ya fara kawo aƙidar Mu'tazila, abin da ya kore shi daga majalisinsa Hassan al-Basri, da su Jaham bin Dirham, Ja'ad bin Dirham, da Wasil bin Ata, da wani Mirrisi. Suna nan waɗanda kawai masu zaka'in gaske ne da ba samu tarbiyya mai kyau suka zama fitina ga al'umma. Suna nan ka ɗauko su a tarihi, wannan ya bayyana ya kafa kaza, ya bayyana ya kafa kaza, ya kafa kaza. Isa kafa kafan nan ba shi da wani amfani, kawai ka bi kitabu was sunna. To shine Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda.
نعم، وختنه علي بن أبي طالب
Wa khatanuhu, kuma sirikinsa ne Ali bin Abi Talib.
رضي الله عليه.
Ridwanullahi alaihim.
رضي الله عليه.
Haula'i al-khulafa'ur rashidun wal a'immatul mahdiyun.
وهؤلاء الخلفاء الراشدون الأئمة المهديون.
Waɗannan su ne halifofi shiryayyu kuma su ne a'imma shiryayyu masu shiryawa.
ثم الستة الباقون من العشرة.
Thumma sittatul baquna min al-asharati, sanan ragowan guda shidan kuma ga su nan.
طلحة بن عبيد الله، وزبير بن العوام، وسعيد بن أبي وقاص، وسعد بن أبي وقاص، وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل، وعبد الرحمن بن عوف، وأبو عبيدة بن الجراح رضوان الله عليهم.
Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, Abdurrahman bin Auf, Abu bin Jarrah. Waɗannan duk suna cikin waɗanda suka fara karɓar musulunci, saboda Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Sai Allah ya ware su, aka yi musu bishara da aljanna su 10 lokaci guda. Za ki kiransu al'asharatu al-mubashshiruna bil janna. Ba fa ana nufin su kaɗai aka wa bishara ba, an tattara waɗanda aka wa bishara dubunnai ne fa a lokacin annabi. Duk wanda suka je Badar an musu bishara da aljanna. Amma kaga ai su ɗaiɗaiku ne, waɗannan kuma a dunkule ne. Su ku su 10 su ne bisharar su ta zo lokaci guda. Amma kaga Hassan da Husaini an ce ai su ne shugabannin matasan gidan aljanna. Fatima an ce ita ce shugabar sarauniyar gidan aljanna. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ba sa takaba, saboda makomarsu ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi aljanna ne. Shi yasa da a ce ana sakin su, to su mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya saki mace ba za ka aura ba, sai dai kai ka saka ya aura. Amma in shi ya saka to ta riga ta, in ya saka shi to ta ci zama cikin ummahatul mu'minin. Shi yasa Allah ya ce kai ya saki kowa, la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhun. Su abin da Allah ya musu alheri da shi, waɗannan matan na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 11, tara da suka zo bayansa da guda biyu da suka gabace shi, to su waɗannan Allah ya ce matansa ne biyu. Shi yasa ya ce wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, har abada ba ku ba matansa a matsayin aure. Saboda matansa ne a duniya, matansa ne a lahira.
فهؤلاء العشرة الكرام البررة الذين شهد لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة.
Hadhihi al-asharat, waɗannan su ne 10 alkiramu masu girma, albararatu kubutattu, allazina shahida lahum rasulullah bil janna, wanda annabi ya musu bisharar su yan aljanna ne.
فنشهد لهم بها كما شهد لهم بها.
To ai dama ana gane ɗan aljanna ne ta hanya biyu kawai, bil wasfi wa bil aini. Ko dai a faɗi siffofin yan aljanna, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Kai ma ka fassara masu tsoron Allah yan aljanna ne. To waye mai tsoron Allah? Kaga abu ne a ɓoye. Abubakar fil janna ya kace Abubakar fil janna, Fatima fil janna kace Fatima fil janna, Ali fil janna kace Ali, Hassan da Husaini fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna. Saboda wannan an faɗa ne da ingantaccen labari. Shahadatu ne bil aini, wancan kuma shahadatu ne bil wasfi. A siffa a dunkule, innal muttaqina fi jannatin wa nahar.
Tabbas masu tsoron Allah ‘yan aljanna ne. Saboda kowa ya ƙoƙari ya mutu akan tsoron Allah. Amin.
كما شهد لهم بها اتباعا لقولهم وامتثالا لأمرهم.
Yawwa, ya ƙarshe da lahum ittiba'an liqawli, dan bin magana sa wa imtisal al'amri, da kuma bin umarninsa.
وقد شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لثابت بن قيس.
Sabit bin Qais an masa bishara da aljanna.
وعبد الله بن سلام.
Abdullah bin Salam an masa bishara da aljanna.
ولبلال بن رباح.
Bilal bin Rabah ya ce na ji ka a bayana aljanna.
ولجماعة من الرجال والنساء من أصحابه.
Da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane kamar matan nan mai ciwon farfadiya da ta zo za ta wuce. Ta zo ta ce ya Rasulallah, ina fama da larura. Mai larura ki? Tace farfadiya. Idan ina tsakar tafiya in aljani ya buge ni sai in faɗi. To ko ba na farkawa sai wani lokaci, dama haka ciwon farfadiya yake, bugu ne. To shine nake neman ka roƙa min Allah ya warkar da ni. Ka roƙa min Allah ya warkar da ni. Sai annabi ya bata zaɓi alaihi salatu wassalam. Kina son ki warke? Ta ce eh, ka roƙa min Allah in warke. Sai ce to ko roƙa miki Allah ya baki aljanna, amma ki ci gaba da zama da ciwon ki. Sai ta ce eh, a roƙa mata Allah ya bata aljanna, amma tana neman alfarma guda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a ko da ta faɗi kada al'aurarta ko jikinta i bayyana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, an roƙa miki aljanna, kuma in larura ta taso miki ko kin faɗi ba za a ga jikinki ba. Ka sa abu mamaki, da ta zaɓi aljanna a kan ta warke, sai kuma ta warke ɗin, daga nan ba ta ƙara yin wannan ciwon ba. Kuma sannan ga ta da an mata bishara da aljanna.
Allahu akbar.
Idan Abdullahi dan Abbas yana karantarwa ta zo za ta wuce, sai ce ma almajiransa mai son ya ga mace 'yar aljanna ya kalli waccan bakan matar. A gabana annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo neman magani a mata addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko dai a baki aljanna irin arashi ɗin nan, kyau aljanna kika fi so? Tace na fi son aljannar. Amma shi kaga wannan makahon hadisin haja da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa to kai, ya ce makaho ne ni ya rasulullah, ni kuma babban sha'awa ta ido na ya buɗe. Yace to ko dai a roƙa ma Allah aljanna, ya ce a haɗa mun biyu.
Ya zama ɗan sakwata kenan.
Ya ba shi addu'a ya ce to ya je ya sallah ya yi wannan salatul haja ɗin. Shi ne ya je wannan addu'a ɗin kuma yana shafa idan ya buɗe. A gani to ya samu. To wannan mata imra'atun sauda kaga ta samu aljanna. Haka mai sharan masallaci kaga ita ma imra'atun ce sauda, ba a santa da wani suna ba sai siffarta kawai mace ce ita a jinsi, sannan baƙa ce a kala. Amma me ya kawo darajar ta ta yi daraja wannan mata? Share masallaci. Da ta rasu da rana aka je aka yi mata sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai in ta rasu ku gaya min, kar ku yi mata sallah sai kun sanar da ni. To sai suka ga ta rasu a lokacin yana kailula, suka je suka binne ta. Sai annabi sai ya ce dulluni ala qabriha, ku nuna min kabarinta. Aka je aka nuna annabi alaihi salatu wasallam kabarinta, ya yi mata sallah akan kabarin, ya ce Allah yana sa haske wa wanda na yi masa sallah a cikin kabarinsa. To wannan hasken da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema wannan mata da ba ta da wani aiki sai sharar masallaci. Ya ga sharar masallaci da suke ganin ma ana sa su har ba sa yi, ashe aljanna ake samu. Ku da ake cewa ku share masallaci, ashe aljanna ake samu.
Wagas. Wagas kuma.
Mu ma dinga sharewa da kanmu.
Khairan.
Yanzu da ka fara da sai a ce akramaka Allah da kanka, ka ji fa aljanna ake samu. Amma yanzu da na ɗauko tsintsiya nan na fara shara ma da gida zai ce a akramaka Allah kawo nan, kawo nan. Kaga ya ƙwace ma aljanna kenan.
Ba haka ake ba da malam ko shekaran jiya akan alluna ne haka nace in ba za ku ɗauke ba za ku ɗauke kar kuma in ɗauke ka zo ku ce kaza.
Eh, ƙwarai sosai. Ai mu digirgir muke faɗa. Kun san shi wannan abun ba yawan karatun ba ne fa wallahi, albarkarsa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Daɗi.
Wankin mu muke kai malamin mu wanke musu huluna, mu wanke musu riguna, mu share makarantar buzaye da dama masu ƙura da irin abin nan na zuba majina mai wari kuttu ɗin nan, mu je mu zazzage a bola, mu sake zubo
Allah. Eh, hotuna.
Ƙasa.
ƙasa ko yashi a ciki, mu zo mu sassaka binti.
Eh, ko bunti.
A zo a ce wa gyara nan, Allah ya ma albarka. To irin wannan abubuwan suke taruwa aka raba
Allahu akbar.
Abin da aka yi ɗan Abbas.
Eh?
Abin da aka yi ɗan Abbas.
Eh, kaga dan Abbas zama ya kawai wa annabi hidima ta kawo ruwan alwala.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ya zo ya ga annabi sai zauna a bakin ƙofa. Ya ta jira har sai da asuba ta. Annabi ya tashi ya sallah ya Tashi shi ma irin abin da ya zuba masa ruwa. Shi ne annabi ɗora nu a kansa ya ce Allahumma allimhu tawila wa faqihu fid din. Shikenan ya zama babban malami duk duniya kenan. Haka dan Mas'ud da annabi ya tsaya shi yake ɗaukan takalma ya riƙe.
Allahu akbar.
Sahibun na alai.
Allahu akbar.
Shi ma annabi ya masa addu'a. Ga wannan Rabi'a yake wanda annabi ya ce sal amma badalaka.
Mm.
Wanda ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce me yasa baka roki komai ba sai aljanna? Ya ce to abin duniya in na same shi ko na kare ko ya kare. Amma aka bani aljanna ni na dawama ita ta dawama.
Ga
Ba tenuwa.
mai so ragon layya malam. Ga mai so ragon layya nan.
Eh sosai, ga mai siyo ragon layya.
Mm.
A gani shi ma aka aike shi bai ha'inci ba. Ya je ya siyo annabi rago na dinari ɗaya guda biyu. Ya siyar da ɗaya ya kawo dinari ya dawo kawo rago. Shi ya iya kasuwanci, annabi ya ce ga dinari je ka siyo mu rago zan yi layya. Sai ya wuce kasuwa ya tafi can ƙauye inda yake da arha ya siyo guda biyu. Ya jawo raguna na tafiya wani ya ce kai malam na siyarwa ne? Ya ce eh. Nawa nawa? Ya ce dinari dinari. Shikenan ya siya, aka siya dinari ɗaya. To dama ɗaya ake so ya kawo, shi kuma ya siyo biyu mai arha. Sai ya kawo annabi ya ce ga ragonka ga kuɗinka.
Shi kenan.
Me ya faru? Ya ce ai zuwa ne na siyo maka inda yake da arha. Sai na siyan maka da ɗaya aka ci riba. To yanzu ragonka ya tashi riba ga kuɗinka. Annabi ya ce kai ko Allah ma albarka.
Allahu akbar.
An ce ko ƙasa ya zuba a taki ya ce kai bari in ɗebi ƙasa a mangala in kai garin can, sai wani ya ce yana so.
Allahu
Tun daga nan bai ƙara siyan abu ya asara ba. Ko me siya sai ya ci riba. In ana faɗuwa to ka siyan mar da kayan shi ba zai faɗi ba. Saboda wannan albarka da annabi ya sa masa.
Ai ga sirri mutane ba san shi ba.
Eh, ai wannan shine sirri.
وبشر خديجة ببيت من قصب لا صخب فيه ولا نصب.
Kaga ita Khadija ta samu abu biyar. Na farko ita ce farkon wacce ta fara musulunta. Domin da annabi sai ya dawo daga kogon Hira. Ai gurin ta ya zo. Ya ba ta labarin abin da ya gani, ta ce la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'ilu ala nawa'ibil haqq wa taksul ma'dum wa tuksibul ma'dum wa taqri dayf. Ta ce Allah ba zai tozarta ka ba kana abu shida. Wannan abin da ka gani mala'ika ne. Ta kai shi wajen Waraqatu bin Nawfal ya tabbatar masa cewa wannan abin da ya gani irinsa ne faru ga Annabi Musa, shi ma akan dutse ne, shi ma akan dutse ne, shi ma an yi magana da shi, shi ma an yi magana da shi, shi ma an masa wahayi, shi ma an masa wahayi. Ce kai annabin ƙarshen zamani ne, ina ma a ce ina da ƙuruciyata in taimake ka lokacin da za a kore ka daga garin nan. Annabi ce ni za a kora? Ya ga irin san da ake masa, ya ce ai ba wanda zai zo da gaskiya a wanye lafiya. Ka ce ayi gaskiya, ko yanzu ka tashi ka ce ai gaskiya ka gani. Ga barista ce yanzu ka ce ka je ka ce alƙali wannan shari'a fa da kake a gyara ta, a daina soke, a daina kawowa ta ƙarƙashin ƙasa,
A daina sakin layi.
a hau layi sosai, a sa komai cikin baka.
Sai a ce ai baka fahimci aikin ba.
Ta za wanda bai fahimci aikin ba, bai gane ma inda za a ba, wannan ba lauya ba ne.
An masa adalci ba kenan. In ba aka zaci to.
Kaga wanda ta za wannan ba lauya ba ne, inda bai sa abin. Ko mutum ya zo maka da shari'a, ranka barista ina so mu je kotu, amma a gaskiya gonan nan tasa ce, ta iyayensu ce, amma ni ina son in gyara gurin na yi kamfani, na yi nasu siyan min sun shi yasa na tada rigima na kawo mutanen ƙauye na ce su ba da shaida ta wace, kuma kafin su ankara na yi certificate, customary certificate, na yi takardar mai unguwa, na yi komai. Kawai kotu za ka je ka ba da waɗannan shaidun a ce nawa ne ga naka kasa. Sai ka ce a'a, in na baka a duniya a lahira wa zai karɓa? Wannan ba lauya ba ne. Wannan ba abinci yake ci ba.
Wannan bai waye ba.
Bai san aikinsa ba.
Wannan ba lauya ba ne, wannan rabu da shi da Allah ka ƙara zuwa can basa.
Ba mai neman abinci ba ne.
Ba wani to shi yasa to kaga Khadija ta samu wannan na ɗaya.
Allah kiyaye.
Na biyu, Khadija ce farkon musulunta a duniya. Ita ce kai wannan farkon musulunta a duniya. Ita ta ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam gwiwa. Sannan na uku, ta zauna da Annabi a kowane irin hali na samu da rashi da kunci, da arzikinta da dukiyarta duk ta ƙare wajen aikin musulunci, har sai da wahala ce ta sa ta rasu. Yunwan nan ta shekara 3 da aka yi a an fito ta rasu. Sannan ita ta haifa annabi ‘ya'ya guda shida, maza biyu mata uku. Annabi yana alfahari da wannan. Sannan ya ce laƙar ruziqtu hubbaha, Allah ya min arziki da ƙaunarta. Shi yasa ko da ta rasu ‘yan uwanta da danginta annabi yakan sa a yanka rago a rarraba musu.
Ita ce Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce ka ce ina gaishe da Khadija. Kuma kai mata bishara da samun katafaren gida a cikin kwatas, wato can kwatas ɗin nan ta BIP, can GRA BIP kuma a nan za a saka ta. Kuma ka gaya mata gidanta an yi tubalinsa da kwalliyar gidan da zubarji da yakuta aka yi shi da ƙasa. Kayan kwalliya ne da babu irinsa a duniya. Jibril ya zo ya ce to Allah yana gaishe ki. Ta gwabzu sosai a rayuwa. Kuma ita kaɗai ta zauna da Annabi shekara 25 masu tsanani kafin zuwa musulunci da bayan zuwa musulunci. Ba wani abu na daɗi, duk abin da za a faɗa na daɗi a musulunci ba daɗi da su ba. Ana cikin wahala ta rasu. Saura shekara 3 a hijira ta rasu. Duk da arzikin nan nata ya ƙare, aka sa su a wata unguwa, a wani loko, a wani saƙo, a surƙuƙi aka kulle su, ba siye ba siyarwa.
Mun ba taɓa annabi ba.
To ka san mutumin da yake jin daɗi idan wahala ta zo ya fi shanta da yawa.
Ya fi shan ta ƙwarai kuwa.
Canjin abinci, canjin gurin kwana, canjin sutura. Dama shi mai kwana a titi ya riga ya saba. Amma wanda ya saba kwana akan katifa, akan fulo, akan wani, to shi in ya samu canji ya fi shan wahala. To shi yasa yau Nana Khadija wanda yake cewa wa bashara Khadijata bi baitin min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Duk wata kwarmato dama density, how low density da high density ne, inda jama'a take da yawa da kwaramniya da hayaniya shine unguwar talakawa. Akwai kuma unguwar masu arziki da ko ƙara inji ba ka ji. Za ka ga gida 100 by 100, amma mutum ɗaya ne da matarsa da karansa ko kyanwarsa. Can kuma ka je ka tarar da gida 25 by 25, sai ka tarar da mutum 50 a ciki. Ƙaramin gida mai mutane da yawa, babban gida mai mutum ɗaya. Low density da high density. Wala nasab, ba wata wahala, komai ka kunna gashi nan. Ba wahalar kawo ruwa, a ce unguwarku ba a kawo ruwa, ba a kawo wuta, ba hanya. Yanzu a wasu yankuna da muka shiga, wasu lunguna da muka shiga a ƙasashen Turai, wallahi in dai kana nan sai rigar ka tai sati 3 baka wanke ta ba, don ba ƙasa. Duk an bi lungun na an masa tayil duka, kuma motoci suke zuwa da sabulu suke wankewa. Ana fesa omo ana wankewa. Shi yasa nace sun gyara gari sun ruguje mutum. Turawa sun gyara gari, gyara na ƙarshe, amma kuma ɗan adam da ke rawa a gurin kuma sun rushe shi saboda ba tauhidi, ba imani, ba tarbiyya. Amma ƙa'ide na gari ƙarshe in ka je Turai ka gama, amma kuma ka kalli mutum ɗin ba zai baka sha'awa ba. Dan wani kawai sai ga ya wuce tumbur, ba wando, abin da ya shafe shi zai
Ba ruwansa.
Yanci ne.
wuce. Eh, za ga mata sun yi zanga-zanga da ba rigar nono, ko an ɓata musu rai kawai su ce a yi tsirara a fitanan layi. Ko kuna tafiya da ku ga mata tumbur su 100 kamar 200 haka a kan kekuna suna zanga-zanga sun ɗaga kwalaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ga mutum ya zare jikinsa, ya zazzare jikinsa, ko ga ƙato da ƙato su rungumo juna, ko ƙatuwa da ƙatuwa su rungumo juna. To kaga ina mutum yake tsaye, me amfanin kwalliyar gari da rushe mutum? An rushe mutum an yi wa gari kwalliya, me amfanin garin?
وأخبر أنه رأى رميساء بنت ملحان في الجنة.
Ita Rumaisa ana kiranta Gumaisa, ita ce Ummu Sulaimi. Wannan baiwa Allah ta yi wa musulunci hidima, ta yi wa musulunci aiki. Ko ma bata ko ba, haihuwa Anas kaɗai ya ishe ta. Da Bara'u bin Malik ta haifi 'ya'ya jarumai, ɗaya jarumi ɗaya malami. A filin daga ake jin labarin Bara'u, a filin karatu ake jin labarin Anas. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shigo Madina ta ce masa to na ga baka da ɗa namiji, ga ɗana na baka, ka dinga aikinsa. Isa Anas ya ce shekarar mu 10 da Annabi bai taɓa min tsawa ba. Me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza? In bai ba sai ne, in bai ba ne, in bai ba sai yayi. Yace akwai lokacin da ya aike ni, sai na tsaya muna wasa da yara, ya ce kai ina ba ina na aike ka, ya kama kunne na ce tafin da na aike ka. Da ya biya gida ya gaishe da babarsa ta ce daga ina za ka yi? Ce Annabi ya aike ni. Ina? Ice a ina ruwanki?
الله.
Ya ba ruwanki. Ta ce haka ne ko wallahi. An aike ka ina? To shi aike ka, ita ta aike ka. Kaga ya samu tarbiyya ke. To shine mahaifiyarsa an mata bishara da aljanna.
وكل من شهد له رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة شهدنا له.
Duk wanda Annabi ya ce dan aljanna ne, to mu yan isarwa ne, mu yan amshi ne.
Yan amshin annabi ne ba yan amshin shata ba. Akwai amshin shata, akwai amshin annabi. In annabi ya faɗa, mu masu isarwa ne kawai. Ina kuka gani gashi? Ko? Ba mu muka faɗa ba, amma annabi ya an tabbatar mana annabi ya faɗa, sai mu ma mu faɗa.
ولا نشهد لأحد غيرهم.
To in fa ba annabi ne ya ce kai dan aljanna ba ne, wani malami ko wani shehi ko wani wali ko wani malami dan daɗin karatu ya nuna wani ya ce dan aljanna ne, wannan kan mu yadda ba. Don ba shi da wannan asoratin, bai da wannan damar. Kana malami kawai sai dai ka ba da labarin abin da Allah ya ce. Amma ka kalli wani saboda kawai ka ce wani dan aljanna ne, kana wali ko kana wani shehi ko kana wani malami, to ba mu yadda ba. Saboda aljanna ba wasa ba ce. Shi annabi wahayi ake masa, in ya ce wani dan aljanna ne wahayi ya karɓa. Amma kai ka ce ina kyautata masa zato, Allah ya sa ya dace. Ina munana masa zato, ina jiya masa tsoro saboda abin da yake mara kyau, shikenan ka ja bakin ka kai. Amma ka zo ka ce din nasu ba ku aljanna. Abba akramaka aljanna. Man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila. Ala inna sil'atan lahi galiyatun, inna sil'atan lahi aljanna. Ana zubar da aljanna akan titi. Wasa ne fa wannan da addini.
Sosai kuwa.
Wallahi wasa da addini. A cikin ma da fa an ce mutumin da ya ce ina shiga aljanna, in ka duba muktasar babu ne, mutum ya ce ina shiga aljanna ina runguma hulul ini, malamai sun masa hukuncin ridda. Addini ba wasa ba ne ba, jari ne babba, in ba ka da shi kai asara.
بل نرجو للمحسنين.
To mala ya ce narju lil muhsini, mai kyautatawa muna masa fata, shi ya abin da za mu kenan kamar da mai risala ya faɗa.
ونخاف على المسيء.
Mai munanawa kuma muna jiye masa tsoro, amma ba za mu ce shi ma dan wuta ba ne, sai wanda wuta ta tabbata kansa kama Abu Jahil da Abu Lahab. Amma mutum ya mutu musulmi, komai saban da yake kace kai amma wannan ya munana, Allah ya tsare, ko wannan ya kyautata, Allah ya sa ya dace. Amma ka kalli wani ka ce wallahi dan wuta ne, wutar taka ce? Ko ka ce dan aljanna ne, kayan gadon ka ne?
ونكل علم الخلق إلى خالقهم.
A wasu mai fada abin wasa. Wata ya ce to mu yanzu dai aljannan ma dai za mu rabawa da kai da babanka da kakanka da danginka ka tun daga annabi Adam zuwa yanzu, duk mun ba ku aljanna. Ko shi wa ya bashi Allah alam.
Shi ɗin fa.
Wa nakilu muna jibinta ilmal khalqi ila khaliqi.
فالزم رحمك الله ما ذكرت لك في كتاب ربك العزيز.
Malai ce ka lazumci, Allah ya maka rahama, kai abin da na ambata maka na littafin Allah mahalicci mai buwaya.
وكلام نبيك الكريم.
Da kuma maganar annabinka mai karamci.
ولا تحد عنه.
Kaka karkace ga barin wannan.
ولا تبتغي الهدى في غيره.
Kakka nemi kuma shiriya fi gairihi ba a cikin Alkur'ani da sunnan manzo Allah da maganganun malamai ba.
ولا تغتر بزخارف المبطلين.
Kada ka yaudaru da ƙawace-ƙawacen masu ɓarna. Kar wani ya zo ya ƙawata maka ɓarna kamar yadda mai hadari ya faɗa, wala radiyahu wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisuna.
وآراء ما رضيه المفلسون الذين ضاعوا أعمارهم.
Suwaye? Allazina da'a amaruhum fi ghairi da'atillah wa ya hasaratuhum wa ya tula bukai. Wa ara'il mutakallimina, da kuma ra'ayukan masu ilimin kalami.
وآراء المتكلفين. متكلفين.
Eh, mutakallifina, masu kallafawa kai, masu shigi kenan.
نعم. فإن الرشد والهدى والفوز والرضا فيما جاء من عند الله ورسوله.
Ya ce kaga ita shiriya, kaga ita shiriya da rabauta da samun yarda ana samun su fi ma ja'a min indillahi wa rasuli. Sai an ba Allah da manzansa ake samun duk waɗannan abubuwan, haka Qur'ani ya ce.
لا فيما أحدثه المحدثون.
Ba abin da farar suka farar ba. Isa ma yake cewa wa yuzadu anhum man baddala
وغيره.
Mai risala ya ce an zo alkiyama za a sha tafki, za a cire waɗanda suka musanya suka canza. An aje ka kan addini, ga Qur'ani ga hadisi, ga fahimtar Qur'ani da hadisi shine fiqh. Sai ka je ka bi son ranka. To sai an zo tafkin Kausara kana sa rai za a baka kofi, sai a ce wa yuzadu anhum man baddala wa gayyara. Allah ka kiyaye mu.
اللهم. وأتى به المتنطعون من آرائهم المضمحلة.
Ka gani almutanaddi'una masu shige masu wuce gona da iri sun da min ara'ihimul daga ra'ayukansu Mudmahilla wacce take yankwananniya, wannan ta iji uqulihimul fasida, na sakamakon hankulansu wanda yake ɓatacce.
مضمحلة. ونتاج عقولهم الفاصلة.
Kawai hankalinka ya gaya maka kaza ka faɗa, ai hankali yana bin nassi ne, ba nassi ne yake bin hankali ba. Wato abun biyu ne, kamar hasken ido ne da hasken fitila. Ɗaya baya wadatarwa. Idan kana cikin duhu idonka a buɗe zaka gani? Idan kana cikin haske idonka a rufe zaka gani? To me ake yi a gani? A buɗe ido a guri mai haske. To wannan idon naka, hasken idonka shine hankalinka. Hasken wajen kuma shine Alƙur'ani. Idan baka haɗa Ƙur'ani da hankali ba, to ba za ka fahimci ko ba inda za ka. Hasken nan biyu, in aka shiga duhu, aka kashe fitila, aka ce kowa ya buɗe idonsa, ba abin da za ka gani, kuma gashi idonka a buɗe. Idan kuma aka ɗaure idonka aka shigo da kai cikin rana, ba abin da za ka gani, saboda duk hasken ranar nan ba za ka gani ba saboda baka da hasken ido. Haka duk hasken idon nan ba za ka gani ba tunda babu hasken rana. To wannan hasken guda biyu shine annaqalu wal aqalu. Annaqalu Allah ya ce, annabi ya ce. Wal aqalu sai ka fahimci naqalin da aqalin. Wa yuqaddamu an-naqalu ala al-aqal inda ta'arud. Amma wala abin nan, wala yuqaddamu al-aqalu ala an-naqal li'anna al-aqala tabi'un lin-naqal. An-naqalu as-sahih wal aqalu as-salim ma la yakhtalifani. Ba a cin karo tsakanin hankali lafiyayye da kuma nassi ingantacce.
وارض بكتاب الله وسنة رسوله.
Malai ce ka amince, ka yarda, ka gamsu da littafin Allah da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iwadan su zame maka musanye, su zame maka musanye an kulli qauli qa'ilin.
عوضا من قول كل قائل.
Duk wata faɗa to a auna ta. Menene yake cewa?
وزخرف وباطل.
Menene mai shirina yake faɗa?
Da fada dole kuffar asabar
A'a, fada qawla kuffar, a'a.
فدا قول وفدا كل قول عند قول محمد فما أمن في دينه كمغامر.
Yawwa, inda qauli Muhammadin. Ka gani? Saboda haka in annabi ya ce to magana kwata tashi daga aiki an samu karo. Annabi, magana annabi ita take hukunci akan maganganun mutane, ba maganganun mutane ne suke hukunci akan na annabi ba.
نعم نعم.
Da annabi ya ce to kowa ya tsaya. Amma annabi bai ce ba, kowa ya samu ƙofa ya faɗa, ya ɗauki wanda ya tafi dacewa. Amma ba za ce annabi ya ce shi ma ya ce ba, shi waye? Ba a cewa in akwai cewar annabi. Sai dai a fassara faɗar annabi, ko a fahimci faɗar annabi, ko a wa faɗar annabi sharhi, ko a yi istinbadi daga faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wani ya ɗauki hadisi ɗaya sai da ya fitar da mas'ala 250. Kaga daga maganganun annabi sallallahu ake cirowa, su ne al-manba'is safi.
الله
Maɓuɓɓuga tatacciya kenan, tatacciyar maɓuɓɓuga.
أكبر. صلى الله عليه وسلم. وزخرف وباطل.
Ka gani da ƙawace ƙawace da baɗilin. To sai mu tsaya.
جزاكم الله خيرا.
Ka ala saka malamai da alheri.
اللهم آمين.